Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata soyayyar kashi na 21. Yazid kuwa kallon halittar yayi tare da kuma sauran rufe idanun shi, zuciyar shi na yi mashi lugude. Ka buɗe idanunka mu gaisa, domin duk uban ƙwarai yana murna da ganin jinin shi a yayin da kuma ta kawo mashi ziyara. Tamkar daskararren dutse haka kuma Yazid ya koma ƙasa, ko da ɗaya daga ɗayan yatsan shi ne ma banda faɗuwa, babu abin da gaban shi ke, domin ya san wannan muryar wace ce. Tabbas sun aikata mummunan kuskure, gashi nan kuma yanzu yana bibiyar su. Tun tsirewa da dariya ta kuma yi tare da yi ma wuyan Yazid wata irin shaƙa da ta haddasa mashi buɗe idanun shi ba shiri. Kecewa ta yi da wata irin dariya. Kuna tunanin kun ci bilis ne za ku rayu cikin ‘yanci da kwanciyar hankali? To kun yi ƙarya, ba za ni taɓa bari ku yi rayuwa cikin salama ba. Kamar yadda na zama gawa, haka kuma za ni mayar da ku gawawwaki. Fansata a gare ku mai girma ce. Tana kawowa nan Yazid ɗin ya suma, bai sake sanin ma abin da ke faruwa ba, sai dai farkawa ya gan shi kwance cikin motar shi. Bai tsaya sauraron wani abu ba, ya figi motar shi ya nufi cikin gida. Ya nufi gidan su Jidda ɗin tare da sanya hannu yana shafar wuyan shi da har yanzu yana jiyo shatin sawun hannun jinjirar. Fakin ɗin motar ya yi ƙofar gida tare da kuma yin sallama ya shiga. Yazidu, ina ka shige ne? Muna ta jiran ka amma shiru, har sai da kuma mahaifinka ma ya fita ya nemo mai magani. Mahaifiyar Jidda ce ta faɗa a rikice. Kin ga, dan Allah ki rabu da shi, domin da ganin shi ma shi ma a rikice yake. Malam, ga mijinta nan ya iso, za a iya fitowa da ita. Mahaifin Jidda ne ya faɗa. Masha Allah, ku fito da ita. Dama mun fi son aiki mijin mace yana kusa. Ana fito da Jidda ta haɗa ido da malamin, ta hau kuma ihu tana kuma fisge-fisge. Su waye ku, me ya kawo ku jikin wannan baiwar Allah? Ita ce tambaya ta farko da malamin ya fara jefa masu. Hoho malam, ka tsame hannunka a cikin wannan al'amarin, domin komi kaga ya faru da mutum shi ya ja ma kanshi. Mun san ubangijinku ya baka sani game da mu, kuma kana da maganin da zaka iya yaƙar mu, amma abu ɗaya za mu sanar da kai shine ba za mu yi mujadala da kai ba, za mu fice, amma dole ne mu dawo domin ɗaukar fansan mu. Suna ƙarasa maganar ji kake wuri yayi tsit. Cike da mamaki malamin ke kallon Jidda da ta dawo cikin hayyacinta. Al'amarinku akwai ban tsoro, tabbas kun aikata wani mummuna abu a baya wanda shi ke bibiyar ku ko? Tun kafin ma mu fara aiki ko na miye a jikinki ya fita. Shawara ɗaya zan baku, ku dage da addu'a da kunna karatun Alƙur'ani, shi ma yana rage waɗannan abubuwan. Zan baku wasu magunguna ku riƙa amfani da su. Godiya suka yi wa malamin nan tare da yi mashi rakiya har ƙofar gida. Bin su ta rinƙa yi da kallo tamkar yau ne ta fara ganin su. Sannu suka riƙa jero mata tana amsawa. Wasu kuɗin Yazid ya sake danƙa mahaifiyar Jidda, wacce baki ta yi washe baki ta yi tare da fara zubo godiya tamkar sabuwar maroƙiya. Makon Jidda ɗaya jiki yayi sauƙi, ta warke sumul, nan fa ta buɗe wuta cewar ita gidan mijinta za ta koma. Kun ga mara mutunci, yanzu yan kuɗin da Yazidin ke kawo mani kike ma baƙin ciki shine za ki koma gidanki, to ba ki gama ma warkewar ba, don haka babu inda za ki koma. Yaushe za ki yi hankali ne? Yarinya na son komawa gidan aurenta amma kin hana. Mariya, ki ji tsoron Allah fa, ki rage son kuɗi domin in kika yi wasa wuta za su kai ki. Mahaifin Jidda ne ya ƙarasa maganar rashi a matuƙar ɓaci. Babu damar mutum ya yi magana yanzu ka ce wai za ka yi mashi wai baki. To ni fa ban san haka, kada ka tofa mani baki. Jidda, ki ce mu na ce Yazid ya zo ya ɗauke ki ku koma gidanku, kin ji? Yana ƙarasa magana ya fice daga gidan. Yau ni Mariya na ga 'yan baƙin ciki, mutane uba da ɗiya suna baƙin ciki da ni. Shikenan Jidda, ki tafi, na san dole za ki dawo ai. Jidda kuwa rai fes ta ɗauki waya ta kira mijinta, babu jima haka mai zo. Sai dai Mariya ta ƙi ba Jidda sauran magungunanta, haka ta haƙura ta shige mota. Fira suke yi gwanin ban sha'awa har suka ƙarasa gida. Da gudu maman Walida ta rugo ta runguma Jidda tana mai yi masu sannu da zuwa. A tare suka shiga cikin gidan. Ƙamshin farfesun kaji ne ya ci da ki su. Cike da mamaki Jidda ta kalli maman Walid ɗin, ita ma ta kalle ta. Jidda, kamar ƙamshin dahuwar abinci nake ji a kicin ɗinki. Ni ma shi na ji, amma kuma abin da mamaki domin ba mu ɗora komai ba, hasali ma yanzu muka shigo gidan. Yazid na shigowa ta tambaye shi ko shi ya ɗora girki, amma ya ce mata bai ɗora komai ba.
Ba su sake rikicewa ba sai da suka fara jiyo hayaniya cikin wasu irin muryoyi masu firgita ruhin bil'adama. Jikin maman Walid ne ya fara kyarma, domin ita tunda take ba taɓa maganin makamancin haka ba. Suna nan tsaye dai hayaniya ta ƙara hauhawa, ba shiri suka sanya hannuwansu suka dafe kunnuwansu da shi. Maman Walid kuwa yanke jiki ma ta yi ta faɗi. Turƙashi, bari mu koma rugar sabuwar Fatima. Subhanallahi, sannunku, ‘yar Fulanin ta faɗa murmushi na kuma kan fuskarta. Rio ya buɗe motar ya fito bayan ya matsar da ita daga wajen bishiyar. Da ƙyar shi ma Alkamis ɗin ya fito idanunsa kafe akan ‘yar Fulani. Rio ya ƙarasa gaban ‘yar Fulani yana magana. Sannun ki baby, dan Allah ko za mu iya samun taimako daga gare ki? ‘Yar Fulani ta ɗan zaro ido kafin ta ce, wane kalan taimako kuma bawan Allah? Rio ya ce, don Allah ki taimaka ki kai mu gidanku, mu baƙi ne. Ko da ruwa ne ma mu samu mu sha mu yi sallah kuma. Ɗan jim ‘yar Fulanin ta kafin ta kalli Alkamis ɗin da shi ma ita yake kallo, ta murmushi ta ce, shikenan mu je. Daɗi Rio ya ji ya kuma juyo wajen Alkamis ɗin kafin cikin ƙasa-ƙasa da murya ya ce, abokina ga fa matar aure ka samu. Alkamis da bai magana ba tun ɗazu a jiya zuciya ya sauke tare da hararar Rio ɗin. Dariya Rio ya yi kafin ‘yar Fulanin ta yi magana suna binta ta yi gaba suna binta a baya. Alkamis a zuciyarsa kuwa ya yi alkawarin ba zai sake tafka wani kuskure akan na baya ba. Zai dawwama tare da kuma ita har ƙarshen numfashinsa. Haka suka yi ta tafiya har dai suka iso rugar, sannan suka nufi wai bunu. ‘Yar Fulani ta ɗaga labulen ɗakin tare da kuma leƙawa ta ce, inna, baƙi muka daga birni suke. Ƙirjin inna ya buga da sauri ta miƙe tana tambayar ‘yar tata, Fatima, baƙi kuma daga birni? Fatima ta turus kafin ta ce, eh mana, daga birni inna, ko da wani abu ne? Murmushin yaƙe inna ta yi sannan kuma ta fice daga ɗakin. Fatima da mamakin yadda inna tata ta karɓi abin, ya kamata ita ma ta bi bayan inna tata. Suna tsaye suna jiran iso yayin da kuma gaba ɗaya hankalin Alkamis yana ga ƙofar shiga. Ganin fitowar Fatima da wata bafulatana ya sa suka gyara tsayuwarsu. Ko da inna suka ƙaraso gaishe ta su Alkamis ɗin suka yi, yayin da ita kuwa Fatima ɗin hankalinta na kan Alkamis tana ta sakar masa murmushi wanda yake jin sa a wani irin hali. Sannun ku ku shigo ciki, inna ta faɗa tana juyowa. Ba musu suka bi bayan nata, ita kuma Fatima ta bi bayan tana take sahun Alkamis ɗin. Bukka aka ba su gyararriya mai shimfiɗa sannan kuma aka zuba musu ruwa a buta don su yi alwala. Bayan sun dawo ɗakin sun zauna ne Fatima ta shigo hannunta ɗauke da ƙwarya mai cike da fura da nono mai rai da lafiya da shuga kuma. Da murmushi ta durƙusa ta ajiye a gaban sannan kuma ta kalli Alkamis ɗin. Aka kuwa ci sa'a shi ma ɗin ita yake kallo. Ai kuwa ta aika musu da murmushi sannan ta miƙe ta fice. Tana fita Rio ya dubi Alkamis wanda ya koma tamkar dolo. Ya ce, mutumina, mun ga fa waje domin gaskiya suna da karamci. Ni sai na gama kamar yarinyar nan tana maka kallon sani don sai murmushi take maka. Kawai dai Alkamis ɗin ya iya cewa don wani ikon Allah sai ya samu kansa ma da kasa ma magana. Bayan sun kammala shan wannan fura da nono ne wanda kuma ta yi daɗi, amma duk da haka dai Alkamis bai iya sha da yawa ba don yana cikin fargaba. Nan ko nan suka fito tare da kuma neman izinin suna son ganin mai gidan. Na aka yi musu iso wajen mahaifin Fatima. Yana zaune akan wani buzu ne ya ɗan kishin gida. Suka shiga da sallama. Ya gyara kwanciyarsa zuwa zama sannan ya ba su izinin zama. Suka zauna tare da gaishe shi ya amsa tare da kuma tambayar me ke tafe da su ne. Na Rio ya labarta masa abin da ya kawo su rugar da kuka da kuma haɗuwarsu da Fatima ɗin. Wani irin daɗi ne ya kawo mahaifin Fatima jin ƙudurinsa akan ‘yarsa, don haka ya miƙe ya je ya samu mahaifiyar tata. Bayan ya gaya mata komai ta ji daɗi, don haka ta ce, kai mun gode Allah malam da ya kawo mana mafita, kaga shi kenan asiri ya huta tonuwa kenan. Malam Jauro da ya murmushi ya ce, ni ma hakan dai na ce. Mahaifiyar Fatima ta ce, shikenan sai a kira liman a ɗaura auren su su tafi da ita kawai. Hakan kuwa aka yi, a tare aka kira liman suka ba da sadaki aka ɗaura auren da Alkamis da amaryarsa Fatima.
Ko da iyayen nata suka faɗa mata cewa yanzu ta zama matar aure, bata wani damu ba. Ta haɗa kayanta suka kuma sallama da iyayenta, ta bi su Alkamis ɗin. Har wajen mota iyayen Fatima suka raka ta, sai da suka ga tashin motar su sannan suka koma gida cike da kewar 'yar tasu. Ba su daɗe da fara tafiya ba kamar wata irin ƙura ta taso ta mamaye gabansu, suka kasa ganin hanya. Wata irin ƙara Fatima ta saka wacce ke fitar da iska mai feshin zai ɗaga iska mai feshi da zaran ta ɗaga bakinta. A kiɗime su Alkamis suka yi juya tare da kuma sakin sitiyarin motar sakamakon abin da suka gani a tare da Fatima ɗin. A can sashen su Jidda kam bayan maman Walid ta suma, su kuwa kunnuwansu suka toshe sakamakon wata irin dariya da ta dinga tashi haɗi da shewa kafin kuma magana cikin wata murya ta shiga tashi. Ho ho ho, sannunku da zuwa, mun yi kewarku, ga abinci nan mun muku mai rai da lafiya. Yazid ya kalli Jidda, Jidda ta kalle shi, suka shiga zazzara idanu. Nan idanunsu kamar sauka akan wasu halittu marasa kyan gani, sai kai da kawo suke a wajen dining ɗin da kicin suna ta tsalle da shewa. Wata murya ta jarirai ta ce, "Daddy, Mommy, ku zo ku ci a girkin diyarku mana da ta girka maku." Cikin rawar murya Zid da Jidda suka ce, "A'a, wallahi ba ma ci, mun ƙoshi." Wata dariya aka saka kafin a ce, "Akwai aiko sai kun ci kamar da ƙasa ma." Ba su yi wata wata ba sai ganin su suka yi akan dining zaune, ga abinci na an zuzzuba musu. Wani irin naushi da suka ji an kai musu ne a baki yasa ba shiri suka hau cin abincin, wanda kuma babu daɗi duk jagwalgwalo, har sai da suka cinye shi. Take cikin sai haye ya zama ƙato kamar na masu ciki, suka kuma kasa ko da motsawa. A hankali kuma komai na hayaniya ya dakata. Halima da ke sheme a tsakar falo ta farfado ta miƙe tsaye da sauri tana rarraba ido har idanunta ya sauka akan su Yazid da Jidda da ke zaune da ƙaton ƙaton ciki a gaba. Ai ba shiri kam ta kwasa a guje ta yi ɓangaren ta tana haki tare da kuma alwashin ba ita ba ƙara zuwa ɓangaren Jidda. Bayan fitar Halima take cikin Jidda ya shiga ciwo da hautsinawa, mararta ta shiga ciwo, kanta kuma ya shiga sarawa. Ashe bata sani ba naƙuda take don cikinta ya shiga wata 9 ne da kwanaki bata sani ba ma. Ciwo take yi mai tsanani kafin kuma ta yi wani irin nishi sai ga ɗa ya faɗo sak mai kama da Yazid. Ai Yazid na ganin haka ya zabura ya ƙarasa wajen tare da kuma ɗaukar jaririn yana mai furta alhamdulillah. Shi da ma lokacin da ta kwanta a asibiti likita ya ce masa cikin kwanciya yayi amma za ta iya haihuwa ko da yaushe. Ko da Jidda ta dawo hayyacinta ta ga jariri sai ta firgita har sai da kuma Yazid ɗin ya mata bayani sannan ta samu natsuwa. Bayan sun gama gyaran jaririn sai kuma ga wani hayaniya yana tashi a cikin falo. Nan wasu halittu suka shiga bayyana suna kuma murna suna cewa he he, mun yi ƙani tun da dai ɗan ƴar uwarmu ta ƙani. Jidda da Yazid kam kullum su suka shiga suka kallon su suka shiga. Yazid kuma yana daɗa ƙanƙama jaririn a jikinsa. Tsawa wata jaririya ta daka musu yayi da ita kuma wata irin mace ta shiga kukan jini yayin da kuma take kallon Yazid da Jidda ɗin. Turƙashi. Aiko su kuma su Alkamis a gigice taka birki suna neman hanyar ficewa daga motar sakamakon Fatima da suka ga jikinta na rawa irin irin lankwasawa tamkar wata macijiya. Rio da bai taba tozali da al'amari irin wannan ba, firgicewa ya hau kurma ihu yana kuma jijjiga murfin motar da ya datse ko motsi ma ya ƙi yayi. Dariya da suka ji Fatima ta ɓaɓɓake da ita ce ta saka Rio ɗin sakin fitsari jikin shi na wata irin kyarma. Masoyina kuma uban 'ya'yana, barka da sake haɗuwar mu a karo na biyu. Ba zan tafi in barka ba saboda ina son ka, ina ƙaunar ka. Zan rayu da kai Alkamis, ka taimaka ka so ni ka rayu da ni. Fatima ta ƙarasa magana cikin wata irin murya tana amsa amo. Fashewa aka yi da wani irin kuka kuma tamkar ba za a daina ba. Sai kuma ta tuntsire da dariya a hankali kuma dariya ta fara yin ƙasa har ya kai ga ba sa jin komai. Duk da dunkulewar da suka yi ne guri ɗaya bai hana Alkamis ɗago kanshi ba ya dubi Rio. Kai ka taimake mu ka duba ka gani aljanar yarinyar nan ko dai ta fice daga motar nan. Rio da ya haɗa gumi ta ko ina ne hannu ya sa ya yarfe zufar goshin shi tare da kallon Alkamis. Amma Kamisu Allah ya isa tsakanina da kai. Dama ka san yarinyar nan mai ya ce, amma don mugunta ka saka ni na shiga mota ɗaya da ita. Ka cuce ni, ka haɗa ni zama da kuma ƙarfen ƙafa. Ka buɗe man mota ka fice. Ka buɗe man mota in fice kawai. Ka fita ni ka bar ni cikin masifa. In ka ga na buɗe motar nan domin isa gida ne. Sannan kuma maganar an saka ka masifa bata taso ba, domin kai ne wanda ka zuga ni muka zo garin nan domin neman mata aure. Kaga ko ni ne ka cutar. Tunda dai na ga yarinyar na lura kamannin su ɗaya da Fatima, jikina ya bani wannan yarinyar Fatima ce. Turƙa shi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.